To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na nan sanda nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, akwai rahotanni da muke samu, wanda a rahotanni da ake bamu shine za a tare mutum akan babur, sai a ce wayanda suka tare sai su ce su 'yan sanda ne, saboda haka kayi laifi, sai a faɗi wani laifi na daban, ko a ce lambar mashin babu, ko kuma a ce lambar mashin ba kala kaza ba ce, sai a karɓi mashin ɗin haka a ce to ka same mu a wuri kaza, ko Bompai, ko kuma wani ofishi na 'yan sanda, wanda kuma sai ka je sai ka ga cewa abin ba haka bane, ka nemi babur ɗinka ka rasa. Mun samu wannan korafin, wanda kuma da muka ci gaba da samun irin waɗannan korafi, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, wani al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da dogon aiki, ya ba da umarnin a tabbatar da an ƙara wato bibiya, musamman na binciken sirri, don ganin cewa kowaye da yake irin wannan abun ko masu waye sun zo hannu. Wannan matashi da kuke gani, akwai wani bawan Allah shi ma da ya zo wurin 'yan sanda, ya ce wani ya zo da babur, wato ya karɓi, ya zo da babur ɗinsa, ya karɓi babur ɗinsa, ya ce wai lambarsa ba mai kyau bace, wanda kuma ya ce a nan yake, wai ya same shi a nan, wanda kuma ya zo aka duba ba gan shi ba. Wanda alhamdulillahi bayan kwana 2 aka kai ga nasarar kama wannan matashi da wannan babur ɗin wannan bawan Allah a hannun shi, wanda kuma za ku ji daga gurin mai babur ɗin ya suka yi da shi. A taƙaice za ka yi min a me ya faru da kai?
Ya tare ni ne ya ci mun lamba ta bata da kyau.
Waye shi?
Shi ɗan sanda.
Yana ina?
Gashi nan.
Eh?
Gashi nan.
To.
Da ya tare ni yana cikin nufan ɗinsa baki da kulkinsa a hannu haka, da ya ci mun bata da kyau, sai ya dawo da ni gefe. Da ya dawo da ni gefe, sai akwai ɗan karota a wajen suna tare, sai ya ce mun, sai matso kusa da shi, sai yake cewa ya oga, wannan a rubuta shi na takarda? Sai ce a tsare tukuna, akwai abin da nake nuna masa. Da ya ce akwai abin da nake nuna masa, ya zo nuna min wata lambar wacce ba tawa ba, sai ce ka gani.
A taƙaice da wani laifi ya kama ka?
Na ce na amsa laifi na, wai lamba ta bata da kyau.
To ya kai da mashin ɗin naka da lamba taka bata da kyau?
Sai ya ɗauke ni a mashin ɗin, muka zagaya division na Nasarawa, sai muka je, ya nuna mun, ya ce nan ne ofis ɗinsu. Sai bai shigar da ni ba, sai muka dawo ta bata, muka zo ƙarƙashin gada nan.
Duk yana yawo da kai a babur?
Duk yana yawo da ni a babur ɗin. Na ce, ya ce na san nan wajen? Na ce ni ban sani ba, ni ba na yiwa nan, ga iya inda nake zuwa, iya kasuwa ne nake zuwa in na shigo cikin gari haka, sai kuma kawai inda ta kama dai zan.
To ya aka yi daga nan kuma?
Daga nan kuma muka tsaya a ƙarƙashin gadon nan, sai ce ai sai na bashi 5,000. Na ce ban da ita. Da ya ce sai na bashi 5,000, ana nana na ce sai na bashi 3,000. Ya ce, na ce nan ma ban da ita. Na ce mai ga 1,000 ma ya yi haƙuri da Allah, ni ga abin da yake damu na rashin lafiya ne, ni neman magani na zo. Ya ƙi karɓa.
Shi waye kenan?
Shi ɗan sanda.
Yana ina?
Gashi nan.
To.
Gashi nan. Shi ne sai ya ce ba zai karɓa ba sai na bashi 3,000. Ni kuma na ce ba da ita gaskiya, ga abin da nake da shi, ya yi haƙuri da Allah ya bani in tafi. Shi ne sai ni da ya karɓa shi nan ne sauka, sai ya tafi da mashin, ya ce mun zai je kai ofis. Da ya je na shiga kasuwa, ni saboda ina da abokai, aboki da nake ina ganin cewa ko zan samu shawarar abin da ya ce bashi, in zo bashi. Sai ya je na koma wajen nan da ya ce zai tafi da shi ofis, na je na samu kuma bayan nan sun tashi.
A ina kenan?
Da yan karota a nan rawo.
To ka je ofis ɗin da ya faɗa?
Na je ofis ɗin da ya faɗa.
An sa mashin
Na kai rahoton, aka ce ba shigo da mashin ba. Ba mashin ɗin da aka shigo da shi. A daren nan ma kenan. Sai na dawo na nan.
Yanzu ya aka kamo shi?
Eh, da wannan karotan da na zo ranar Lahadi na shigar da ƙara, na sake shigar da ƙara, shine sai aka haɗa da ma'aikaci da wani ɗan sanda, muka je wajen ɗan karotan nan, aka ce zan gane wanda ya matso kusan nan ya ce a rubuta ka a takarda.
Yanzu dai a taƙaice, bayan kwana nawa ne mashin ɗin ya yi a hannunsa?
Kwana nawa ne mashin ɗin ya yi a hannunsa? Kwana 3 ne.
Ya ka ji a ranka da ka ga mashin ɗinka ya dawo?
A na yi farin ciki sosai.
Yanzu kuma me ka fuskanta da irin wayannan da ka zo nan?
Eh, abin da na fuskanta gaskiya, wannan suna wannan ne, suna ɓata wa mutane aiki.
To kai ma kenan. A kamar yadda kuka ji na faɗa, wannan da kuke ganin sa, saboda haka duk wanda ya sa an taɓa irin wannan hanya an yi masa fashi na mashin, don wannan fashi ne amfani da uniform, wanda da gashi nan wani ba ɗan sanda bane, an kamo shi an samu mashin ɗin. Yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarni a faɗaɗa bincike, sannan duk wanda ya gane shi wanda aka taɓa yi wannan dabara aka ɗauke masa mashin.
To ya zo kai tsaye hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ko ya je police station na Nasarawa inda aka fara kamo shi a can, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. Da ya zo nan fa mun ga abubuwa da yawa, ba abun da bai ba, ya tayar da aljanu, kai ba abun da bai bayar ba nan, amma fa dai mun san na ƙarya ce saboda ya zo hannu. Gashi dai in ya ga dama ya magana, in bai ga dama ba dai mu dai mun gama binciken kotu za mu kai shi. Me sunanka?
Awala Muhammad.
Eh?
Awala Muhammad.
Ah.
Awala Muhammad.
Shekarunka nawa?
30.
A wani unguwa kake da zama?
Rimin Kebe.
Eh?
Rimin Kebe.
Wannan babur din a wurin wa aka same shi?
A wurina.
Ka dan sanda ne?
Ne special ne, ba ɗan sanda ba.
A da ka ɗauki mashin na a wurin saka karɓa, ina ka tafi da shi?
Na kai shi wurin gadi ne kamar yadda Inspector na ba ni umarni.
Wurin gadi. Yanzu kai wani abin da kai ka kyauta kenan?
Ba kyauta ba.
Kamar irin wannan abin da kai yayi kamar sau nawa a baya?
Ban taɓa yi ba.
A ka san fa mutane za su ganka su gane ka ba. To a jama'a ku sani, wani abin da mutumin nan yayi, mu dai aikin ɗan sanda laifi ne, ko ma ɗan sanda ne na gaskiya yayi wannan abin to laifi yayi. Kun gani ko? Kuma da zaran an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu.